Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi jawabi a taron yanayi na COP27 a birnin Sharm el-Sheikh na ƙasar Masar. Shugaban ƙasar yana mai cewa:
Pour consolider le compromis de Glasgow,
Domin tabbatar da yarjejeniyar Glasgow, kwamitin ƙwararru na gwamnatoci kan sauyin yanayi ya fitar da rahotanni guda biyu a wannan shekara, yana gargaɗin mu cewa a halin yanzu alƙawuran rage fitar da hayaƙi mai gurɓata yanayi sakamakon yarjejeniyar birnin Paris zai haifar da illa har sau biyu nan da zuwa ƙarshen ƙarni. Abin lura daga wannan faɗakarwa shine cewa domin gujewa bala'i da asarar da za a iya gani, ya zama dole a hamzarta ƙoƙarin rage hayaƙin iskar gas tare da mutunta adalci da daidaito. Idan har mun san cewa Afirka ita ce nahiyar da ta fi fama da rauni a doron ƙasa, don haka gare mu mahalarta taron COP27 da dukkan tarukan da za a yi kan ɗumamar yanayi nan gaba su ba da kulawa ta musamman ga taimakon bukatunta. Abubuwan da ke damun nahiyar su ne kamar haka: ƙididdige sabuwar manufar haɗin gwiwa kan samar da tallafin kuɗi domin magance matsalar ɗumaman yanayi tare da yin la'akari da buƙatun ƙasashe masu tasowa. Na biyu, bayyana ma'anar hanyoyin da ƙasashen da suka ci gaba za su yi amfani da su don cimma ƙudurinsu na ruɓaya kuɗaɗen da suka yi alkawarin bayarwa a duk shekara nan da shekara ta 2025. Na uku, ɗaukar nauyin gudanar da magance duk wata ɓarna da lalacewar lamurra ta hanyar kafa hukumar gudanarwa da taimakon tsare-tsaren bayar da tallafi. Na huɗu, alkawarin da manyan ƙasashen da ke fitar da hayaƙi suka yi na rage yawan iskar gas mai gurɓata yanayi zuwa alkalmin ɗumamar yanayi digirin Celsius 1.5. Kuma a ƙarshe, haɗaka wajen samar da makamashi akan gaskiya da daidaito. Irin wannan sauyin ya kamata ya baiwa Afirka damar yin amfani da albarkatun makamashin da take da su, musamman ma burbushin halittu, domin inganta ci gaban masana'antu da kuma kawar da talauci. Shugaba Muhammad Bazoum ya ci gaba da cewa a cikin Afirka babu shakka yankin Sahel shine yankin da ya fi fama da rauni, don haka ya cancanci kulawa ta musamman duba da irin ƙalubalen da yake fuskanta, waɗanda su ne tsaro, yanayi, ƙaura, kiwon lafiya, abinci da kuma ƙalubalen al'umma. Tashe-tashen hankulan da ke addabar yankin Sahel a yau na da alaƙa da taɓarɓarewar yanayi da wannan yankin ke fuskanta. Wannan ne yasa jamhuriyar Nijar ta yi maraba da shirye-shiryen da ake ɗauka don daƙile illolin sauyin yanayi, kamar irin su Grande Muraille Verte ko kuma ganuwa ta hanyar shuka itatuwa da hukumar kula da yanayi ta yankin Sahel. Waɗannan tsare-tsare na nufin ba da gudunmawa ga samar da cimaka da kiyaye halittu masu rai, adana arziki na muhalli wanda ke ba da damar ƙarfafa daidaito da haɓaka juriyar jama'a da yanayin muhalli. Jamhuriyar Nijar na maraba da kafa asusun kula da yanayi na yankin Sahel. Wannan asusu wani sabon abu ne kuma ya dace a matsayin kayan aiki don ba da gudunmawar ayyukan yanayi da tallafi na yau da kullum da ci gaba na fasaha ga masu ruwa da tsaki kan lamarin yankin Sahel waɗanda ke da wahalar samun albarkatun hanyoyin gudanarwa saboda kasancewarsu masu wahalar gaske. Kafa wannan asusu, wanda babban jarinsa na farko ya kamata ya tara dala miliyan 2,000, zai ba da gudunmawa ga aiwatar da babbar katangar kariyar muhalli ta hanyar inganta ayyukan da dai sauransu. Samun nasarar samar da abinci, haɓaka damar haɓaka makamashi masu sabuntawa da kuma jarin ɗan adam ta hanyar inganta ayyukan shibka itatuwa. Har ila yau, shugaban ya ce, kamar yadda ake gani, alkawullan samar da kuɗaɗen da aka tanada a cikin tarukan yanayi daban-daban ba sa rasa muhimmanci, amma tsakanin tsarin samar da su da tabbatar da su akwai tazara mai yawa. Wannan shine dalilin da yasa ya kamata cikin gaggawa a ɗau mataki domin ayyana ƙa'idojin aiwatar da wullan da aka yi. Shugaban ƙasar ya kammala da yin godiya ga mahalarta taron na COP27 da yi jawabi a gabansu.
C'est le message très bref dont je suis porteur. Merci beaucoup de votre attention.